الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Zulqa'ada, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 5, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 140 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 367 daga farkon Fatiha. Muna cikin aya ta 179, faɗin Allah ta'ala: ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi حتى يميز الخبيث من الطيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah ta'ala ya ce: ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, inda Allah ta'ala yake cewa: ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Baya kasantuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale muminai akan abin da kuke kai, a cakuɗe da masu da'awar imani na gaskiya da waɗanda suke tare da imanin gaskiya da waɗanda suke da'awar imani na ƙarya, ya zama an bar ku kun ci gaba da tafiya a haka ba tare da an tantance wato alkhabith min at-tayyib ba, ba tare da Allah ya aiko wasu hanyoyi da za a bambance tsakanin mutanen kirki masu imani na gaskiya daga mutanen banza wanda suke munafikai, wanda suke kan imanin ƙarya. Allah subhanahu wata'ala bai kasance yana tsinkayar da mu gaibu ba, shi yasa ya ce: ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib. Allah bai kasance yana tsinkayar da ku akan gaibu ba, da haka ba zai nuna muku abin da yake cikin zukatan mutane ba, ku gane cewa wannan mumini ne, wannan munafiki ne. Allah baya tsinkayar da ku gaibu. Sanin gaibi wani abu ne da yake banta ga Allah shi kadai. Walakin sai dai shi Allah yashtabi min rusulihi man yasha, walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha, yakan zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya so, yakan zaɓi wanda ya yi nufi daga cikin manzanninsa, sai ya tsinkayar da shi wani abu na gaibi, wani abu da yake ɓoye ya sanar da shi, shi kuma manzon sai ya sanar da ku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi wasu daga cikin munafikai, shi kuma ya sanar da wasu daga cikin sahabbansa. Sannan Allah subhanahu wataala yakan aiko hanyoyi na jarrabawa wanda ake gane munafiki a gane mumini na gaskiya. Kamar yaƙin Uhud, wata jarrabawa ce da ta bambance tsakanin muminan gaskiya da muminan ƙarya. Haka kuma akwai siffofi waɗanda ake gane muminan gaskiya da su, Ake kuma gane munafikai da wa'innan sifofin. Ta wa'innan hanyoyin ana iya ganewa don a gane wa'innan mumine ne na gaskiya, wa'innan kuma mumine ne wanda yake na ƙarya. Allah ta'ala ya ce fa'aminu billahi wa rusulihi. Bayani akan wa'innan gaɓoɓi duka ya gabata. Ci gaba da karatunmu shine fa'aminu billahi wa rusulihi. Sai dai faɗinsa walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, akwai abubuwa na fa'idodi da za mu samu ƙarƙashin wannan. Daga ciki akwai cewa Allah subhanahu wata'ala yana tsinkayar da halittunsa gaibi, amma ta hanyar wasiɗar manzanni, ta hanyar wasiɗa ta manzanni. Sai Allah ya sanar da manzanni wani abu da yake ɓoye, su kuma sai su sanar da su. Allah yana sanar da halittunsa wani abu da yake ɓoye na gaibi ta hanyar manzanninsa. Shi yasa ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sannan yana nuna mana cewa manzanni suna daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa, suna daga cikin zaɓaɓɓun Allah, daga cikin halittu waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa akwai manzanni. Manzanni zaɓaɓɓu ne a cikin halittun Allah subhanahu wataala. Sannan akwai tabbatarwa Allah mashi'a. Allah yana da mashi'a, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Akwai tabbatarwa Allah mashi'a wanda shine nufi. Sai dai mashi'ar Ubangiji a koyaushe haɗe take da hikimarsa. A duk inda mashi'a ta zo to tana haɗe da hikima. Shi yasa ya ce ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ku ba za ku nufaci faruwar abu ba kuma ya faru sai idan Allah ne ya nufaci faruwarsa. Sai ce inna Allah, lallai shi Allah, kana ya kasance aliman masani ne, hakima wanda yake mai hikima. Wannan shi ya nuna duk inda mashi'ar Ubangiji take to tana tare da hikima. Komai Allah subhanahu wataala yana gudanar da shi tare da hikima. Za ka ci fa'aminu billahi wa rusulihi, to ku yi imani da Allah da manzanninsa. Ma'ana haqqiqu imanakum billahi wa rasulihi, tunda sun riga sun yi imanin, ku tabbatar da imanin ku ga Allah da manzansa. Kamar faɗinsa ne ihdinas siratal mustaqim, ku riƙa yin addu'a ku ce ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ma'ana ka tabbatar da mu, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Duk wanda zai tsaya yana sallah akan tafarki madaidaici yake. To amma ma'anar ihdina shine ka tabbatar da mu. Nan ma da aka ce fa aminu, ma'ana ku tabbatar, haqqiqu imanakum billahi wa rusulihi, ku tabbatar da imanin ku ga Allah da manzanninsa. Ta wace hanya? Bi tasdiqi tam, da gaskatawa wacce take cikakkiya, wal inqiyad wal iz'an, da kuma miƙa jayuwa, inqiyadi, da kuma miƙa wuya ga wa'annan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko, ba tare da fito na fito da abin da Allah ya hukunta na kaddara ba. Kada Allah ya kaddara wani abu ka tsaya kana fito na fito da kaddarar Ubangiji, ba tare da fito na fito da wani hukunci na shari'a ba. Kada Allah ya shar'anta wani abu ko manzo Allah ya zo da wani abu na shari'a kuma ka tsaya kana kalubalantarsa. Duk wanda ya haka bai zama cikakken mumini ba. Tabbatar da imani da Allah da manzanninsa shine kai imani ka gaskata abin da suka zo da shi, miƙa jayuwa ba tare da kai fito na fito da kaddaran Ubangiji ba, kaddara takwiniya da kaddara ta shari'iyya. Wannan shine halin mumini na gaskiya. Al-inqiyad li amrillahi al-kauni shine miƙa jayuwa ga umarnin Allah ko ga al'amarin Allah al-kauni wanda Allah ya kaddara, fa yarda bihi, ya yadda da shi. Sannan wal inqiyad li amrillahi shar'i fa yunaffidahu ko fa yunaffiduhu, shine miƙa jayuwa ga umarnin Allah na shari'a, fa yunaffiduhu, ya zartar da abin da Allah ya umarni a shari'ance, wa yuz'inu lahu, ya miƙa wuya gare shi. Tare da cewa shi inqiyadi ga hukumullahi alkauni wannan yana game kowa da kowa, hatta kafiri dole ya miƙa wuya ga hukuncin Allah alkauni, domin hukuncin Allah alkauni shine abin da Allah ya kaddara na rayuwarka, abin da Allah ya kaddara zai faru da kai, baka isa ka hana wannan abin ya gudana ba. Yadda Allah ya tsara rayuwarka baka isa ka hana rayuwarka ta gudana a wannan tsarin ba, sawa'un mutum musulmi ne ko kafiri. Bangaren abin da ya shafi amrullahi alkauni, wannan miƙa jayuwa ga wannan dole ne. Amma amrullahi shar'i nan ne ake samun turjewa, wasu su miƙa wuya, wasu kuma su ki miƙa wuya. Allah ya ce fa'aminu billahi wa rusulihi, kuma ku yi imani da Allah da kuma manzanninsa. Kalmar rusulihi jam'u rasul ne. Ar-rasul shine alladhina kallafahum Allah ta'ala bima auha ilaihim An ya'malu bihi wa yaɗu ilayhi wa yuballighu an-nas. In aka ce manzo ko aka ce manzanni, su ne waɗanda Allah ya kallafa musu isar da saƙon abin da ya musu wahayi, cewa su yi aiki da wannan abin da ya musu wahayi, sannan su kira mutane zuwa gare shi, su isar da saƙonsa zuwa ga mutane. Shi yasa jamhurin malamai suke ta'arifin ar-rasul shine annahu man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi, shine wanda aka yi masa wahayin wani abu na shari'a kuma aka umarce shi cewa ya isar da shi. Ibn Taymiyyah ya ce ku ƙara ila ummatin kafira, aka aike shi zuwa ga wata al'umma kafira. Wannan shine rasul, wanda aka aike shi zuwa ga wata al'umma da ta kafircewa Allah. Amma shi annabi man uhi ilayhi bi shar'in yata'abbadu bihi, wanda aka masa wahayin wani abu na shari'a da zai bauta wa Allah da shi, amma walam yukallaf an yuballighu an-nas, ba a kallafa masa ba ya isar da shi zuwa ga wata al'umma kafira, sai da shi yayi aiki, wanda suke tare da shi kuma su bi shi akan wannan ko akan aiki da wannan abu, ya kira mumunan da suke tare da shi. Annabi Adamu alaihi salam annabi ne, ba manzo ba ne, annabi ne. An ba shi annabta a lokacin shi kadai ne aka ba shi annabta ya yi aiki da ita, sannan ya samu matarsa, ita ma take aiki da wannan shari'a tashi, sannan suka fara haihuwar 'ya'ya, su ma suka bi su wajen aiki da wannan shari'a da aka ɗora su a kai, suka bi shi ƙarƙashin wannan annabtar. Kaga dukkaninsu muminai ne. Lokacin da zamani ya yi tsawo, mutane suka sassaɓa har aka kai ga aikata abubuwa na shirka, sai mutane suka buƙaci a aiko musu manzanni. To daga lokacin ne Allah ya fara aiko manzanni. Aka aiko manzan farko wanda shine Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi, to ku yi imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma manzanninsa. In aka ce imani da Allah, imani da Allah yana kunsar abubuwa guda huɗu. Na farko, al-imanu bi wujudihi, imani da samuwar Allah. Ka yadda ka yi imani cewa Allah samamme ne, kar ka yi na waɗanda suke ganin ba Allah, ka yarda cewa Allah samamme ne. Na biyu, imani da rububiyarsa, wal imanu bi rububiyyatihi, ka yi imani da rububiyar Ubangiji, ayyukan Allah da ayyuka da Allah yake yi na halittar bayi da arzikta su da kulawa da su, wannan shine rububiyya. Sannan al-imanu bil uluhiyya, ka yi imani da uluhiyyar Ubangiji, shine ayyukan bayi zuwa ga Allah, su kadaita shi da wa'annan ayyuka na bauta, kadaita Allah da bauta shine uluhiyya, shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Sannan wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi, mutum yayi imani da sunayen Allah da siffofinsa. Dole wa'annan gaɓoɓin guda huɗu su cika kafin imanin mutum da Allah ya tabbata. Duk wanda aka samu tawaya a tattare da shi a cikin wa'annan gaɓoɓin na imani da Allah, to ba zai kasance haƙiƙanin wanda ya imani da Allah ba. Shi kuma imani da manzanni yana ƙunsar bayan ka yi imani da su, ka yarda cewa su aikakki ne daga Allah, kuma ka yi imani da abin da ake so ka yi imani da shi na abin da ya shafe su. To wannan imanin kuma ana son ya ƙunshi da'a a gare su a cikin abin da suka zo da shi na umarni ko hani, ka yi musu da'a. Sannan ana son ya ƙunshi gaskata su a cikin duk abin da suka zo da shi na wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ana son wannan imani da manzannin ya ƙunshi bauta wa Allah da shari'arsu, shari'ar annabin da wato shari'ar wanda aka lazumta musu su bi shi. Al'umma wato mutum ya yi imani ko kuma ya bauta wa Allah da shari'ar annabin da aka cilasta shi ya bi shi. Kamar mu al'ummar manzon Allah sallama, wanda ya zama dole mu yi masa biyayya mu bi shi akan shari'ansa shine wa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a lazumta wa halittu su yi biyayya ga wani annabi ba in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin shari'ansa da ta zo ta shafe dukkanin shari'o'in da suka gabata. Ta haka wajen biyayya to manzon Allah kaɗai za mu bi shari'ansa. To amma sauran annabawan ya za mu yi imani da su, irin su Annabi Isa, Annabi Musa da sauransu, su yaya za mu yi imani da su? Za mu yi imani da cewa su manzanni ne na gaskiya, Allah ne ya aiko su, manzanni ne da gaske, aikakki ne daga Allah. Za mu yi imani da wannan. Sannan za mu yi imani zuwa ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da littattafai. Allah ya saukar musu da littattafai.
Littattafan da waɗanda wasu mun san littattafan da aka saukar musu, waɗansu kuma ba mu san littattafan da aka saukar musu ba. Amma za mu yi imani da cewa Allah ya saukar musu da littattafai da za su yi aiki da shi su kuma karantar da al'ummansu. Sannan za mu yi imani cewa kowane annabi daga cikin annabawa mai gaskiya ne a cikin abin da ya zo da shi na manzanci. Duk abin da ya zo da shi na manzanci, wannan abin gaskiya ne. Amma abin da ya shafi shari'a, ba umurce mu mu bi shari'ar sauran annabawa ba. Misali, Annabi Isa, wanda shine annabi na ƙarshe kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba umurce mu cewa mu bi shari'ansa ba. An umurce mu dai mu yi imani cewa annabi ne da gaske, Allah ya saukar masa da littafi mai suna Injila, abin da ya zo da shi na sako daga Allah gaskiya ne. Amma wajen bin shari'a, ba umurce mu mu bi shari'ansa ba, sai dai mu bi shari'ar wa? Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai mu fahimci wajabcin imani da Allah da manzannin Allah umuman. Gaba ɗayan manzanni dole za mu yi imani da su gaba ɗaya, ba za mu ware guda ɗaya mu ce ban da shi ba. Idan muka ware wani manzo guda ɗaya muka ce ban da shi, to gaba ɗaya imani ya rushe. Amma da wace kaifiya za mu yi imani da sauran annabawa? Da wace kaifiya za mu yi imani da sauran manzannin? Za mu yi imani da su ne ta hanyar mu gaskata su, mu gaskata abin da suka zo da shi, mu tabbatar da cewa su masu gaskiya ne a cikin risalansu. Amma wajen biyayya, to za mu yi biyayya ne ga wani keɓantaccen annabi da aka umarce mu bi shi, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi, to wannan ake nufi, to ku yi imani da Allah da manzanninsa. Ya ce wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Kuma idan har kuka yi imani kuka kiyaye dokoki, to kuna da lada wanda yake mai girma. Ana in tu'minu bi qulubikum wa tattaqu bi jawarihikum falakum ajrun azim. Idan har kuka yi takawa, kuka yi imani da zukatanku, sannan kuka yi takawa da gaɓoɓinku, ma'ana kuka kiyaye dokokin Allah da gaɓoɓinku, to kuna da lada wanda yake mai girma. Imani da zuciya shine al-iqrar al-mutadamminu lil qabul wal iz'an, shine tabbatar wadda take kunshe da karɓar saƙon da imanin ya zo da shi da kuma miƙa wuya ga saƙon. Wannan shi ake cewa al-iman, al-iqrar al-mutadamminu lil qabul wal iz'an. Mutum yayi imani, ya karɓa kuma ya miƙa wuya. Takawa kuma shine ittikhazu wiqayatin min azabillahi azza wajal, mutum ya riki kariya daga azabar Allah. Wannan kuma zai faru ne bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahi, ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa, bin umarnin Allah da nisantar hanin Allah. Wannan shine abin da zai fi tattaro maka ta'arifin abin da ake nufi da takawa a dunkule. Sai dai malamai suna cewa ita kalmar takawa wani lokacin akan haɗa ta da wasu kalmomi, kamar kalmar albir, kamar kalmar al-ihsan, kamar kalmar al-islah, takan zo tare da su. A haɗa kalmar takawa da albir a guri ɗaya, ko a haɗa ta takawa da ihsani, wa in tuhsinu wa tattaqu, ko a haɗa ta da kalmar islah. To idan an haɗa ta da irin waɗannan kalmomin, to akan fassara cewa abin da ake nufi da ita kiyaye abubuwan da Allah ya haramta da kuma ƙauracewa ababen da Allah ya haramta, shi ake nufi da takawa. Su kuma sauran abubuwan sai a fassara su da abin da ya shafi bin umarni ko kyautatawa ko wani abu irin wannan. Amma idan aka yi itlaƙin kalmar takawa, to takan ƙunshi al'awamir wan nawahi, takan ƙunshi dangin umarni gaba ɗaya da dangin hani in ta zo ita kaɗai. Wannan kuma yana faruwa da yawa a cikin Alkur'ani. Akwai sunayen da idan an haɗa su da wasu sunaye sai zama suna da wata ma'ana daban, idan kuma an kaɗaita su su kaɗai sai zama kuma suna da wata ma'ana daban. Sai dai a wani halin ne suka fi bayar da ma'ana mafi gamewa? A halin da suka zo su su kaɗai, ko a halin da aka haɗa su da wata kalma? A halin da suka zo su su kaɗai, a nan ne suka fi bayar da ma'ana mafi gamewa. Domin idan aka kaɗaita kalmar, to yakan zama ta ƙunshi wato za ta zo da ma'ana gamammiya. Kamar kalmar takawa, idan aka kaɗaita ta za ta ƙunshi umarni da hani gaba ɗaya, a kiyaye bin umarnin Allah, a kiyaye dokokin Allah, a nemi kariya daga azabar Allah ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa. Amma in an haɗa ta da wani abu kamar albir ko atta'a ko al-ihsan, to sai zamo ita tana mai da hankali ne ɓangaren a kiyaye abubuwa na haram ɓangare guda, Shi kuma waccan kalmar da aka hada ita kuma sai ta ɗauki janibin abin da ya shafi umarni. Mun gane wannan? Allah ya ce wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Kuma idan kuka yi imani kuka kiyaye dokokin Allah, to kuna da lada wanda yake mai girma. Fa'un a nan da aka ce falakum ajrun azim, fa'un din ta zo ne ta wato ta abko ne a jawabu shart, an hada ta tare da jawabu shart domin ta kulla alaka tsakanin jumla aljawabiyya da kuma jumla ash-shartiyya alfi'liyya, domin ta hada tsakaninsu, ta kulla tsakaninsu. Domin shi jawabu shart akan hada shi da fa'un idan ya samu kansa a ɗayan, wato idan ya kasance ɗaya daga cikin jimloli guda bakwai, ɗaya daga cikin jimloli guda bakwai ne nake tsammanin, ko bakwai ne ko bakwai ne, in ya samu kansa a ɗaya daga a matsaya guda bakwai, ko dai ya zamo jumla ce ismiya ko jumla talabiyya, ko a samu fi'ili jamid, ko a samu ma ko qad ko lan, ko kuma at-tanfis kamar saufa ko kuma sinun, kamar yadda wani yake cewa ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad wa bilan wa bitanfisi. Wato idan jawabu shart ya zo a matsayin jumla ismiya, to akan hada shi da fa'un ismiyatun, kamar faɗin Allah ta'ala in yamsaska Allahu bi khairin fa huwa, ba sai ka ta kawo ayoyin ba, kawai misali ne zan ta badawa. In yamsaska Allahu bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga nan da ya ce in yamsaska Allahu bi khairin fa huwa, wannan jumla ce ismiya, huwa mubtada ne, kaga jumla ce ismiya, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ya ce talabiyya, idan talab ne, jawabu shart ya zo a matsayin talab, kamar in wannan in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kaga fattabi'uni talab ne, fattabi'uni yuhibbukum Allah. To dan haka sai aka hada shi da fa'un, shine ismiyatun talabiyatun wa bijamidin. Haka idan fi'ili ne jamid, kamar faɗin sa in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi, kaga asa fi'ili ne jamid, sai aka hada shi da fa'un, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Shine ya ce ismiyatun talabiyatun wa bijamidin, sai ce wa bima. Haka idan ya hadu da ma, kamar faɗin Allah fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajr, idan kuka juya baya fama sa'altukum min ajr, wannan ma din. Haka akwai qad, in ya zo abin nan aka samu qad, kamar in yasruq faqad saraqa akhun lahu min qabl, in yasruq faqad, sai a hada da fa'u, saboda in din shartiyya ce, to faqad sai ya zama jawabu shart ne, sai a hada shi da fa'un. Haka in lan ce, shine ce wa bima wa qad wa bilan, idan lan ne, kamar faɗin Allah wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, wa ma yaf'alu min khairin, kaga sharadi ne, falan yukfaru, to sai a hada shi da fa'un saboda lan ɗin nan. Wa bit tanfisi, haka kuma idan an samu tanfis, sinun haka ko saufa, kamar faɗin Allah ta'ala wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, wa in khiftum aila fa sawfa, ko kuma qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To wannan shine wato abubuwa guda bakwai in suka zo a matsayin jawabu shart akan ake hada shi da fa'un. Shi yasa a nan da Allah ya ce wa in tu'minu wa tattaqu, sai ce falakum ajrun azim. To falakum ajrun azim saboda jumla ce ismiya, ce kuna da lada wanda yake mai girma. Faɗin Allah ta'ala ajrun, falakum ajrun, ajrun ma'anansa thawab, ma'anansa lada, kuna da lada. Amma an kira ladan da suna ajr min babi takarrum wa tafaddul, a babi na karramawa da bayar da falala. Kamar dai Allah ya samu aikin kwadago ne, muka yi masa aikin da ya samu, yanzu muke neman ya biya mu. Kamar haka Allah ya mayar da abin, tare da cewa haƙƙin na Allah ne a kanmu, haƙƙi ne na Allah a kanmu, amma tare da haka sai Allah ya mayar da shi kamar wani haƙƙi ne muke da shi a kansa wanda muke neman ya biya mu. Saboda ya wajabta wa kansa duk wanda ya yi wannan aikin da ya sa shi, to zai ba shi sakamako. Ya wajabta ma kansa wannan.
Tunda ya wajabta ma kansa, sai yake kiran wannan sakamako da zai ba mu da suna ajr. Amma asalin kalmar ajr shine ku yi yarjejeniya da mutum wani aikin kwadago da zaka yi masa wanda ka cancanta ya biya ka dole. Alhali kuma mu ba dole ne Allah ya biya mu ba, duk abin da Allah ya mana na falalansa ne. Hatta baka damar ka yi aikin falala ne, Allah ya baka damar ka yi aikin, shi ma falala ce, sannan kuma ya biya ka, shi ma kaga falala akan falala. Shi yasa ya ce man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yuzlamuna fatila. To wanda ya aikata mummunan aiki, to za a sakanka masa da shi, sannan wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, sannan wato ba za a sama masa ba wani majibinci ko wani mataimaki kuma bayan Allah. Amma wani ya'mal min as-salihati, wanda ya aikata daga ayyukan kirki, min zakarin aw untha, namiji ne shi ko mace, huwa mu'minun, alhali shi yana mumini, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to wa'annan za su shiga aljanna. Suratul Nisa'i daga aya ta 133 zuwa aya ta 134. To wannan sai ya zama kamar faɗin Allah ta'ala ne: man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kasira. Wane ne wannan wanda zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, sai Allah ya lillinka masa shi linkin balinkin? Suratul Baqara aya ta 245. To kaga Allah ba wai talaka ba ne idan yake buƙatar mu bashi rance, Allah ba talaka ba ne. Amma wannan min babi izhari iltizamillahi azza wa jalla bil wafa'i li abdihi. Ya faɗi wannan ababan, wato Allah ya lazumta wa kansa zai cikanka wa bawa alƙawarin da ya masa. Ya lazumta wa kansa wannan, ya yi wa bawansa alƙawari idan ya aikata aikin kirki to zai biya shi, ya lazumta wa kansa wannan. To shi yasa sai Allah yake mayar da shi kamar wani rance ne ka bashi wanda zai biya ka tare da linkin ba linkin, ko ya kira shi da suna ajr, kamar wani aiki ne kai masa wanda ka cancanta a biya ka. Domin Allah alƙawari ya ɗauka, kuma Allah mai cika alƙawari ne. Shi yasa ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawari na, ni ma zan cika naku alƙawarin da ne muku. Baqara aya ta 40. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falahum ajrun, sannan ya sifata ajrun din da suna azim, falahum ajrun azim. Wannan sifatawa ne daga Allah, Allah ne ya sifata ladan sakamakon, Allah ya sifata shi da girma. Shi kuma sifata abu da girma, idan mai girma ne ya sifata abu da girma, to wannan yana nuna cewa wannan abun shi ma kuma mai girma ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi a hadisin da ya koya wa sayyidina Abubakar addu'a da zai riƙa yi a cikin sallah, sai ya ce ka ce faghfirli maghfiratan min indika, ka gafarta min da wata gafara daga gare ka. Sai aka raba wato menene gafaran daga wajen wa? Daga wajen Allah, dan a nuna cewa gafaran gafara ce mai girma. Duk abin da aka raba shi da abin da yake da girma, to zaka samu shi ma yana da girma. A nan sai mu fahimci falalar imani da takawa da abin da yake rattabuwa a kansu na lada wacce take mai girma. Don mutumin da ya riko da imani, ya zamo ya kyautata imaninsa, ya kuma kiyaye dokokin Allah yadda ya kamata, to Allah zai girmama ladansa. Sannan a cikin wannan akwai bayanin minnar Ubangiji zuwa ga bayansa, akwai bayanin babbar kyauta, minnar Ubangiji zuwa ga bayansa a yayin da ya mayar da sakamakon da zai ba su akan aikin da suka aikata a matsayin wani ajr al-muqarrar lahum, kamar wani biya ne, wani salar ne wanda yake tabbatacce a gare su. Ka ce dai an ɗauke su kwadago ne, sun gama aikin wanda ya zama dole a biya su. Allah ya ba su aikin ne bisa ga sun yi aikin ya zama dole a ba su, alhali ba haka ba ne. A Allah ne ya farlanta wa kansa in sun yi wannan aikin zai biya su, amma ba wani ne ya tilasta shi ba. Kuma abin da zai a biya su din wani abu ne na falala, ba wai aikin su ba ne ya cancanci wannan sakamakon. Kamar da hadisi manzo Allah ya tabbatar da cewa ba wanda aikinsa zai iya zane masa tukuicin aljanna, a ce saboda wannan aikin naka ne ko kuma aikinka ne ya saya maka aljanna. Ni'imar duniya ma kadai idan aka ce aikin ka ya biya, ba zai iya biya ba. Sallar da kake da azumin da kake da zakka da sauran abubuwa na ibada, in aka ce ni'imomin duniya kadai da Allah ya baka sai ka biya da aikinka, aikinka ba zai biya ba. A kaddara aikin da kake yi, wahalar da kake yi a wata ma'aikata da kake aiki, mu zo mu kaddara wata ma'aikata kake aiki, wata sosote kake aiki. To idan ka zo sosotan wani aiki, me aikin ka a sosotan?
Wataƙila wani aiki ne kake mai wahala, kana tuka dankaro, kana tuka kaza, kana kwasar ƙasa, ko dako kake yi ko kaza, wanda shi yasa in yamma yayi ake biyan ka da salar kaza. Wannan aikin da kake yi, saboda wahalarsa da muhimmancinsa, shi yasa ka cancanci salar kaza. To mu kalli aikin da kake in ka tafi ma'aikatar da kake aiki, ko manomin in ya je gona, mu auna aikin da yake yi, mu kalli kuma sakamakon da yake samu na duniya bayan ya yi shekara guda, wata 3 yana noma. Idan wata 3 ya wuce, in ya girbato amfani, mu auna aikinsa da sakamakon da ya samu. Sai mu dawo mu auna aikinmu da muke na ibada, aikinmu da muke na ibada, mu gani shin ni'imar duniya kaɗai da Allah ya bamu, shin za ta iya biya mana wannan aikin? Zai iya biyan ta? Ba zai iya biya ba, balantana kuma ni'imar aljanna. Haka duk abin da Allah ya yi mana na sakayya a lahira, to daga falalansa ne. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da sakayya, aljaza, cewa aljaza min jinsil amal, sakamako yana zuwa ne daga jinsin aiki. Kamar yadda imani da takawa manya-manyan abubuwa ne, imani babban abu ne, takawa ita ma babbar aba ce a zahiri da baɗini. To shi yasa sakamakonsu ya zama mai girma. Sakamakon imani da takawa shi ma Allah ya girmama shi, ya ce wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Idan har kuka yi imani, kuka kiyaye dokokin Allah, to kuna da wani irin sakamako wanda yake mai girma. Zaka dai a taƙaice Allah ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah bai kasance mai barin muminai akan abin da suke kai ba na da'awar imani, wannan su ce muminai ne, wannan ma ya zo ci shi ma kaza ne, hatta yamizal khabitha min at-tayyib, sai an aiko hanyoyin da za a tantance tsakanin mummuna daga mai kyau. Kuma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaibi, kuma Allah bai zanto mai tsinkayar da ku akan gaibi ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai lallai Allah yana zabar wanda ya nufi daga cikin manzanninsa. Fa aminu billahi wa rusulihi, yana zabar wanda ya nufi daga cikin manzanninsa ya sanar da su wasu abubuwa na gaibi. Laka fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu, kuma idan har kuka yi imani kuka kiyaye dokoki, falakum ajrun azim, to lalle kuna da wani irin lada wanda yake mai girma. Sai ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Anan zaburarwa ne game da sanya dukiya da abin da mutum ya mallaka a wajen ɗaukaka addinin Allah, bayan an zaburar game da malala rayuwa. Dama wa'annan abubuwa guda biyu da su ake jihadi, shi yasa kai Allah ya cewa ku yi jihadi da dukiyoyinku da kuma rayukanku. A ayoyin da suka gabata an nuna muhimmancin bayar da rayuwarka, ka bayar da kanka, ka bayar da rayuwarka har ma ka yi mutuwar shahada, da kuma irin falalar da mutum zai samu in yayi haka domin jihadi fi sabilillah. A nan kuma sai ake so kuma a bayyana muhimmancin sa dukiya cikin abin da ya shafi taimakawa musulunci, sa dukiya a wajen taimakawa bayan Allah, musamman ciyarwa irin ta wajibi ake son a zaburar game da wannan. Shi yasa suka ce wannan ayar adafi ce akan wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim da ta gabata. Wannan adafi ne akan wannan, domin zahiri wato ita wannan ayar an saukar da ita ne a sha'anin munafikai. Shine abin da zahiri yake nuna, kamar da Ibn Ashur yake cewa a cikin tafsirinsa, yace saboda su sun kasance suna yin ruwa kuma suna umurtar mutane da yin ruwa. Su munafikai su ne wanda aka san su da yin ruwa da kuma umurtar mutane da yin ruwa, wanda Allah ya hakaito hakan game da su, allazina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhl, waɗanda suke yin ruwa kuma suke umurtar mutane da yin ruwa. Yace kuma suna cewa da bakinsu su munafikai, la tunfiqu wala ma inda rasulillah, kada ku ciyar akan waɗanda suke gurin manzo Allah hatta yanfaddu, har sai sun watsi. Kada ku ciyar Da waɗanda suke tare da manzon Allah har sai sun watse. Ma'ana munafikai su aka san su da yin umarni da yin ruwa, su suke yin ruwa kuma suke umartar mutane da yin ruwa. Ayoyi sun tabbatar da wannan. To Ibn Ashur yake cewa baya halatta ta kowane hali mu ce wannan ayar ta sauka ne akan sha'anin musulmi, domin su musulmai a wannan lokacin sun barranta daga abin da ake zargi game da shi a cikin wannan ayar. Sun barranta game da wannan don an san su da sa dukiyansu da malala dukiyansu a hanyar Allah. Ya ce shi yasa yawa yawan malaman tafsiri suka ce innal ayata nazalat fi man zakka, ayar ta sauka ne abin da ya shafi sha'anin hana zakka, masu hana zakka wanda ba sa fitar da zakka. Ai fi man mana'u zakka, ta sauka akan waɗanda suka hana zakka. Shine yake tambaya wa hal yamna'uha yawma idhin illa munafiq, akwai wanda yake hana zakka a wannan lokacin in ba munafiki ba? A zamanin sahabbai ba wanda yake hana zakka in dai ba munafiki ba. Yake cewa shi yasa wala alla munasabata zikri nuzuli hadhihi al-aya, mai yiwa munasabar ambaton wannan ayar, munasabar ambaton saukar wannan ayar a nan shine anna ba'dahum mana an nafaqata fi sabilillahi fi ghazwati Uhud. An samu ne wasu daga cikin munafikai sun ki bayar da abin da ake buƙata na ciyarwa a wajen yaƙin Uhud. An nemi da su ciyar a fita yaƙi, suka ki ciyarwa, kamar da yawan su suka ki fita yaƙin, wasu ma har sun fito suka koma. To sai ake gaya musu cewa kada su yi tsammanin wannan rowar da suke yi wa addini, su ki bayar da zakka don a fita jihadi fi sabilillah da ita ko wani abu irin wannan, kar su yi tsammanin cewa wannan alkhairi ne gare su. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke yin rowa game da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kar su yi tsammanin wannan alkhairi ne gare su. Bal huwa sharrun lahum, a'a, wannan ruwar da suke yi sharri ne gare su. Lafazin yahsabanna yana da ƙira'o'i guda uku a wajen malaman ƙira'a. Akwai ƙira'ar wala yahsibanna bi kasri sin, shine ƙira'ar jumhur na qurra, wala yahsibanna alladhina zuwa ƙarshe. Sannan akwai ƙira'ar wala yahsabanna kamar da Allah ramma ya karanta, ƙira'a ce ta Ibn Amir da Asim da kuma Hamza. Sai da shi Hamza ya karanta da ta'un ne ba da ya'un ba, da ta'un ba da ya'un ba. Shi yasa ƙira'a ta ukun ta zo tashi ce shi Hamza, shine wala tahsabanna tare da ta'un, ta'un da kuma yi wasinun din fataha, wala tahsabanna bil khitab, shine ƙira'ar Hamza. Dukkanin su ƙira'o'i ne saba'iyya, wanda ga wanda ya koyi ƙira'o'in ya iya, to sunna ne ya riƙa caccanzawa a cikin sallah. In yayi wannan ƙira'ar, to idan zai yi wata sallah kuma sai ya canza wata ƙira'a, ya zama yana caccanza ƙira'o'in, wannan sunna ne. Sai dai idan zai yi wa mutane limanci, to ya musu limanci da ƙira'ar da suka sani, dan kar ya zo da wata baƙuwar ƙira'a kuma a samu fitina a masallacin. Amma in shi kaɗai zai yi sallarsa, to sai ya riƙa caccanza ƙira'a, wannan shine sunna. Allah ya ce wala yahsabanna, ay la yazunnu alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, waɗanda suke yin rowa game da abin da Allah ya ba su, kar su yi tsammani yin hakan alkhairi ne gare su. Al-bukhl shine al-man'u ma'a shuh, shine hanawa tare da rowa. Shi yasa a nan yayi ta'addi da ba'un, ba a ce yabkhaluna ma atahu, ba a ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna ma atahum Allah, sai aka ce yabkhaluna bima atahum, dan a nuna rowa ce tare da ashuh. Yabkhaluna bima atahum ay yamna'unahu ma'a shuhin, suna hana abin da Allah ya ba su din na falala kuma tare da ashuh. Ashuhu shine suka ce ashaddul bukhul, shine mafi tsananin rowa, mafi tsananin rowa. Wasu suka ce shine al-bukhlu ma al-hirs, rowa tare da kwaɗayi, shi ake cewa ashuh. Wasu suka ce al-bukhlu fi afradil umur, bukhul shine al-bukhlu fi afradil umur, yin rowa a cikin ɗaiɗaikun al'amurra. Ashuhu kuma am ne, shine yin rowa a cikin dukkanin abubuwa, yin rowa a cikin dukiya, yin rowa a rayuwar da rayuwarka, ka hana rayuwarka taimakawa addini, yin rowa da wani abu da yake ma'aruf ne da sauransu. Wasu suka ce ashuhu shine alhirsu alama laysa indahu, mutum ya riƙa kwaɗayin abin da baya gurinsa, baya hannunsa, ya riƙa rowa da abin da ma baya hannunsa. Amma albukhul shine ya rowa da abin da yake hannunsa. Duk wannan malamai ne masu sharhi bambanci tsakanin albukhulu da ashuhu suke faɗar wa'annan maganganu daban-daban. Amma duka maganganun da suka kawo Ya tabbatar da cewa ash-shuhu ya fi al-bukhlu tsananin rowa. Wanda aka sifata shi da ash-shuh, to rowansa ta fi tsanani. An gane wannan? To a nan al-bukhlu din da aka ambata, kasancewar ta yi ta'addi da ba'un, sai ce ma'anansa ash-shuh, al-bukhlu ma ash-shuh. Saboda an ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima, domin inda al-bukhl ake nufi sai a ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna ma atahu, ba sai an sa ba'un ba. To amma da aka sa ba'un sai ya nuna cewa rowar tare da ashuhu din ake nufi, rowar tare da wannan sifa wato mafi muni ta rowa, ya zama ba sa bayar da dukiyar da Allah ya ba su, sannan ba sa yin taimako da mai ilimin da Allah ya ba su, ba sa yin taimako da matsayin da Allah ya ba su, ba sa yin taimako da ƙarfin da Allah ya ba su. Wannan shine ashuh. Amma albukhul zai keɓanta ne ga dukiya kaɗai, suna yin ruwa da dukiyarsu. Amma ashuh shine suna yin ruwa da dukiya kuma suna yin ruwa da duk wata ni'ima da Allah ya musu, ba sa taimakawa da ita. To Allah ya ce waɗanda suke ruwa bima atahu, ai bima atahum Allahu min fadlihi, waɗanda suke yin ruwa game da abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Nan ana yin ishara zuwa ga cewa nan albukhul sun yi shi ne fi ghairi mawdi'ihi, sun yi ruwa ne a gurin da bai cancanta a yi ruwa ba, domin sun yi ruwa ne da wani abin da ba ƙoƙarinsu ba ne, ba wahalarsu ba ne. Wannan kuma shi yake nuna kai maƙuransu a wajen wauta, domin yadda al'amarin yake, idan har ya kasance wani ne ya yi maka alfarma, wani ne ya yi maka wata alfarma, ya yi maka wata alfarma, ya maka hanya, sai ka samu wani abu na falala. To idan ya zo ya so shi ma ka ɗan taimake shi da wani abu daga wannan falalar, sai ka ce ba za ka yi masa ba. To wannan kaga yana nuna mai wautar mutum, wannan yana nuna wautar mutum. Shi yasa yaro ƙarami idan ka zo ka ba shi alawa kuma ka sake dawowa ka ce ya ɗan san maka, sai ya ce ba zai baka ba, saboda ba ya da wayo, ba ya da hankali. To Allah ne ya baka dukiyar, ba wayanka ba ne ya baka, ba ƙarfinka ba ne. In ƙarfi ne wani ya fi ka ƙarfi, ya bi wannan hanyar da ka bi bai samu ba, amma kai Allah sai ya sa ka samu cikin falalarsa. Wani ya fi ka wayo bai samu ba, amma kai ka samu. To kuma sai Allah ya ce ka ɗibi wannan dukiyar ka taimaka wa addininsa. Bai ce duka ba, ka kasa gida 40, ka ɗauki kaso guda ka sa cikin addininsa ko ka taimaki bayansa da shi. Sai ka ce ba za ka yi ba, kai ba za ka iya kasa dukiyanka gida 40 ka sa ta a hanyar da Allah yake so ba, musamman jihadi. Dan jihadi yana ɗaya, wato ɗaya ne daga cikin hanyoyi guda takwas da ake sa dukiyar zakka. Jihadi wa fi sabilillah yana ɗaya daga cikin hanyoyi guda takwas da ake sa dukiyar zakka. To sai aka ce ka kawo dukiyanka na zakka domin a fita jihadi, sai ka ce kai ba za ka iya bayarwa ba. To wannan yana nuna wautar wanda ya haka. Shi yasa Allah ya ce bima atahumullahu, masu yin ruwa da abin da Allah ya ba su. Kenan ba a ce da abin da ƙarfinsu ko wayansu ya ba su ba, saboda ba ƙarfinsu ba ne ko wayansu ya ba su, Allah ne ya ba su. Kuma sai aka ce kuma su taimaka wa addinin Allah, kuma sai suka ki. To kar su yi tsammanin wannan alkhairi ne. Shi yasa da Allah ya ce bima atahum Allahu min fadlihi, masu yin ruwa da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, min fadlihi ay min khairihi, daga alkhairinsa. Domin alfadl fil asl shine az-ziyada, kalma alfadl shine ƙari, ƙari akan ni'ima. Shi dan adam yakan iya yin aiki yayi tsammanin zai samu riba ta dubu, wato riba ta 1,000 akan wannan aikin, abin da yake tsammanin zai samu kenan. To amma sai ya ga cikin falalar Allah ya samu 2,000. Kaga wannan falala ce ta Allah. Shi abin da yake tsammanin zai samu 1,000, sai gashi ya samu 2,000. So da dama za ka kasa kasuwanci, ka yi tsammanin riba da za ka samu ta jika 100 ce, sai ka samu jika 200, jika 300. Duk wannan yana faruwa. To kaga ka samu ƙari akan abin da ka yi tsammanin za ka samu. To wannan shi ake cewa falala. To kada waɗanda suke yin ruwa da abin da Allah ya ba su daga falalarsa, cewa yin hakan khairan lahum, huwa khairan lahum, yin hakan alkhairi ne gare su. Khairan a nan maf'ul ne sani na fi'ilin yahsabu, don yahsabu yana cikin fi'ilin da yake wa maf'ul bihi guda biyu nasaba. Da haka khairan maf'ul bihi ne na biyu. Maf'ul bihi na farko mahzuf ne, ɗau huwa ɗin nan damirul fasl ne, la mahalla lahu min al-i'rab. Da haka maf'ul bihi na farko mahzuf ne, za mu kaddara shi ne, za mu kaddara shi da bukhlahum Huwa khairan lahum, ma'ana wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bukhlahum khairan lahum. Kada waɗanda suke yin ruwa da abin da Allah ya ba su daga falalarsa su yi tsammanin ruwan nasu shine alkhairi a gare su, bal huwa sharrun lahum, shi sharri ne a gare su, kamar da Allah ta'ala ya faɗa. Faɗin sai da ya ce huwa khairan lahum, kar su yi tsammanin alkhairi ne. Khairan a nan mu kiyaye ismu tafdil ne, khairan a nan ismu tafdil ne, kenan dole a samu mufaddal, a samu mufaddal alai. To mufaddal a nan shine al-bukhl, al-mufaddalu alaihi, wanda aka fi shine al-bukhl. To kar su yi tsammanin wannan bukhul din khairun min al-ata, domin al-ata din shine al-mufaddal, wanda aka fifita. Al-ata bayar da dukiyar, yin kyauta da dukiyar, yin sadaka da dukiyar shine al-ata, wanda shine al-mufaddal. Sannan al-bukhl shine al-mufaddalu alai. To kar su yi tsammani bukhul din shine mafi alkhairi a gare su, kar su yi tsammanin cewa bukhul din yafi ata'u din, rowar da suke yi yafi kyautar da za su yi, kar su yi tsammanin haka. Ai la yazunnu anna al-bukhla khairun lahum min al-ata, kar su yi tsammanin cewa rowar yafi musu alkhairi fiye da kyautar da za su yi ko sadakar da za su yi. Dan abin da suke tsammani kenan, tsammanin su rowar da za su yi su hana su ɓoye dukiyar su taskace su ɓoye, ai wannan shi ya fi falala fiye da su fiddo ta su riƙa taimakawa da ita fi sabilillahi, ko su fitar da zakka ko su kaza ko su kaza. Tsammani suke in sun taskace sun ki fitar da zakka ko sun ki yin sadaka shi ya fi alkhairi, wanda wannan tsammani ne na kuskure, tsammani ne na kuskure. Domin manzon Allah ya faɗa mana a hadisi cewa ma naqasat sadaqatun min mal, da ɗai sadaka bata taɓa tauye dukiya ba, sadaka bata taɓa rage dukiya ba. Hadisin Muslim ya fitar da shi, kitabul albirri was sila wal adab, babu istijab al afwi wat tawadu, istihbab, babu istihbab al afwi wat tawadu, da lamba ta 2588. To kaga wannan ya nuna ashe zakka da sadaka baya tauye dukiya. Mutum nawa ne dukiyansa take karuwa ta yi ta haɓaka saboda sakamakon sadaka da yake, sakamakon sadaka da yake. Don haka sadaka da mutum zai yi ko zakka da mutum zai cirewa dukiyarsa, wannan baya tauye dukiyar bisa ga haƙiƙa. A zahiri ne kake ganin kamar ta ragu, amma bisa ga haƙiƙanin lamari ƙaruwa ta yi. Domin wannan abin da za ka yi na cire zakkar da abin da kake yi na sadaka shine zai sa Allah ya tsare maka dukiyar, zai tsare ta daga duk wasu abubuwa na bala'i da za su iya afka mata. Sannan kuma Allah zai sa mata albarka, domin an tsabtace ta, an fitar da haƙƙin Allah daga ciki, an fitar da haƙƙin bayan Allah daga ciki, sai Allah ya tsare maka wannan dukiyar. Shi yasa ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar na dukiya komai kankantarsa, to Allah zai maye muku gurbin sa. Ay ya'ti bi khalafihi, Allah zai zo muku da madadinsa. Duk abin da ka ciyar sai Allah ya maye maka gurbin sa. Wani lokacin a zahiri ma kake ganin wannan ra'ayil aini. Ni kan kaina na sha jarraba wannan akan kaina. Mutum ya zo gurina da buƙata, ya zama abin da yake da buƙata gashi a hannuna, ni ma ina da bukatarsa, ina da buƙata, watakila tawo buƙatar ma ta fi tashi, amma in daure in rumtsa ido in bashi ne in haƙura, sai in ga a wannan ranar Allah ya min wani buɗin da ban ba na tsammanin sa. Wallahi wannan na jarraba shi fiye da abin da ba zan iya lissafawa ba akan kaina. Wani lokacin ma sai na zo in ki badawa, sai na tafi sai zuciyan ta ki daɗi, sai in dawo in kira shi, sai in bashi. Sai na tafi in ji ran ya ƙi min daɗi, sai in dawo in bashi. A wannan ranar sai in ga Allah ya min wani buɗin da ban taɓa tsammanin, ban san da shi ba, ban yi tsammanin sa ba. To da na jarraba shi so adadi da yawa, kuma ko kai watakila za ka iya fahimtar haka akan kanka. Za ka idan mutum ya yi kyauta ko abin nan ya yi sadaka ko ya yi taimako fi sabi, inda ya yi da kyakkyawan niyya, to sai Allah ya mai masa gurbinsa. Wani lokacin tun a duniya ma za ka ga, kafin kuma ka je lahira ka samu sakamakon, inda mutum ya yi da ikhlasi. Da ka kar su yi tsammanin yin hakan alkhairi ne, rowar da suke alkhairi ne, bal huwa sharru lahum, wannan ruwan sharri ne a gare su insha Allah. Ai sharru lahum min al'ata, ya fi sharri fiye da kyauta. Duk da kyautar babu sharri a ciki, kyautar babu sharri a cikinta, amma Allah ya abin nan ya fuskance su da magana da gwargwadon itiqadin su, domin su a itiqadin su suna tsammanin ciyarwa yana sa dukiyan ta ragu, ciyarwan zai sa dukiyan ta tawaya, ciyarwan yana sa wa dukiyar ta haɗu da sharri. Mai sharrin shine za ta ragu.
Domin mutum zai iya ce maka a zahiri, zai iya ce maka ni ina da abin nan, ina da dala 1000, ko ya ce maka ina da miliyan 1. Yanzu idan na ɗauki jika 100 daga cikin miliyan 1 ɗin nan na bayar, saura nawa? Saura jika 900. Kaga a zahiri ya yi me? Ya ragu. Kaga a zahiri yana ganin an samu gibi, saboda da yana miliyan 1, yanzu kuɗin sun dawo jika 900. To wannan sai ya sa su yi tsammanin hanawar shi zai sa miliyan 1 ɗin ya ci gaba da mai wanzuwa, wanda wannan shine alkhairi, kuɗin sun ci gaba da yawaita, kuɗin sun ci gaba da kasancewarsu da yawan su miliyan 1. Amma ciyar da bayar da wannan jika 100n, wannan sharri ne, saboda mai kuɗin sun ragu. Allah ya ce kar su yi tsammanin haka, ba haka abin yake ba. Rowar ɗin, ƙin bayarwar shine sharri, ba bayarwar ba. Bayarwan babu sharri a ciki kwata-kwata, duk da ku kuna ganin a itikadin ku akwai wani abu na sharri. To muƙaddara a itikadin ku akwai wani abu na sharri, haka ne, dukiyan za ta ragu a zahiri, amma bisa ga hakika bayarwan shine mafi alkhairi, rowar kuma shine mafi sharri fiye da bayarwar. Yin rowar shine mafi sharri fiye da bayarwa. Yin rowar, kin bayarwan shi yafi bayarwan sharri. Bayarwan alkhairi ne, hanawar sharri ne. To sai zama wannan akwai tahdidi mai tsanani ga wanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, dukiya ce, ilimi ne, matsayi ne, suke yin rowa da shi. To akwai tsoratarwa, domin wato yin rowa ɗin ba alkhairi ba ne, sharri ne. Sannan mu kiyaye da kyau abin da ake yin barazana da shi a nan, cewa ƙin bayar da shi sharri ne, shi ne abin da yake wajibi a bayar da shi. Kun gane wannan? Abin da yake wajibi a bayar da shi, kamar zakka. Zakka mene ne? Wajibi ne ka fidda ta. Ƙin fidda ta ɗin to shi ne mafi sharri. Amma sadaka ta taɗawu'i wadda ba zakka ba, wannan mustahabbi ne. Wannan wa'idin ba a ɗora shi akan wanda baya yin sadaka. Ba ce wanda baya yin sadaka ta taɗawu'i a ce Allah zai yi masa azaba ko Allah zai yi masa kaza ko kaza ko kaza. Amma duk da shi ma ɗin, ƙin bayarwan shi ya fi me? Shi ya fi sharri akan ƙin bayarwan, shi ya fi sharri akan bayarwar. Da zai bayar, bayarwan ya fi masa alkhairi, domin zai samu lada, ya samu sakamako, ya samu kaza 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 kaza. Amma akwai wa'idi da Allah zai faɗa nan gaba cewa sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a yi musu wani sarƙar wuya, abun wuya da abin da suka yi rowa da shi. To wannan azabar da aka tanada tana hawa kan wanda ya yi rowa ne da dukiya, wato wanda ya rowa wato da sadaka wadda take ta wajibi, yake fidda zakka ta wajibi, wanda Allah ta'ala ya ce walladhina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Wanda suke taskace zinari da azurfa ba sa ciyar da shi fi sabilillah, ma'ana ba sa fitar da zakkarsa, to kai musu alkawari da azaba wacce take mai radadi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Wa zuhuruhum.
وظهورهم.
Zuhuruhum, zuhuru.
وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ita yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a narka wannan dukiyar a cikin wutar jahannama, fatukuwa biha jibahuhum, a riƙa yin lalas da ita game ga fuskokinsu, wa junubuhum, da sasan rabuɗan jikinsu, nan haƙarƙarinsu, sashen jikinsu, wa zuhurihim da wa zuhuruhum, da gadajen bayansu. Ce hadha ma kanastu li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace wa kawunan ku, kuka ki bayar da zakkarsa. Fazuqu ma kuntum taknizun, zaka ku ɗanɗani azabar abin da kuka kasance kuna taskacewa. To wannan azabar da aka yi alkawarinta a can da nan, ana magana ne akan wanda ya yi rowa da abin da yake wajibi, wanda yake bayar da ilimi na wajibi yana da shi, to akwai wannan barazanar a kansa, da la'anar Allah za ta tabbata a kansa da mala'iku da mutane baki ɗaya, wanda ya ɓoye ilimi. To haka wanda ya ɓoye dukiya ya ƙi fitar da zakkarta, to wannan wa'idi da ya zo a cikin wannan ayar zai tabbata a kansa. Sannan a cikin wannan muna fahimtar kawa yadda ake ƙawata wa mutane munanan ayyukansu, suna ganin su masu kyau.
Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani, afaman zuwina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Kaga wannan da aka ƙawata masa mummunan aikin sa yake ganin sa mai kyau. Ana ƙawata wa mutum mummunan aiki kamar ruwa. Ruwa mummunan aiki ne, amma wani sai a ƙawata masa ita, shi dan sai ya zo sai ya ƙawata masa ita, sai ya ɗora ganin ruwa din shine wayo, ruwa din shine dubara, shine economy. Bayarwa din da taimako fi sabilillahi da taimakawa bayan Allah, wannan rashin wayo ne, rashin dubara ne. To wannan an ƙawata maka mummunan aikinka da kake yi ne, wanda shine ruwa, har ma kana ganin shine wayo, shine dubara, shine cinyewa, alhali wannan shine wauta. Duk abin da ka ɓoye ɗin ka taskace a nan duniya ba naka ba ne. Abin da za ka mutu ka bar shi a gada ya zama ba naka ba, sai dai ka je lahira a yi maka hisabi a kansa. Wannan da ka bayar ɗin shine naka. Annabi ya tambayi sahabbai, wane ne daga cikin ku dukiyar waninsa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa? Ya ce kowannen mu ya fi son dukiyarsa fiye da ta waninsa. Ya ce to dukiyarka shine wanda ka bayar, ta waninka kuma wanda ka ɓoye a banki ko ka taskace, wannan ta waninka ce, dan in ka mutu yau ya zama ba naka ba. Ashe wayo da dubara shine fito da dukiyarka ciyar da ita, ka taimaki bayan Allah, ka taimaki addini, ka yi waƙafi, ka gina makarantu, ka yi kaza, ka yi kaza da sauran abubuwa na ci gaba, musamman sadakatul jariya wadda har bayan mutuwarka lada zai riƙa tardoka. To wannan shine wayo da dubara da cinyewa, shine kuma hankali, shine wayo. Amma wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa sai ya ɗora ganin rowar wai shine dubara, shine wayo. Sannan kuma wannan rowar ƙawatawa ce ta shedan. Shedan ne yake zuwa yana ƙawatawa waɗanda suke yin rowa, yana musu alƙawarin talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shedan ne yake muku alƙawarin talauci, ci in ka ciyar fa dukiyan zai ƙare, musamman zamanin nan da in ka mutu ka bar 'ya'ya ba wanda zai kula maka da su, ba wanda zai kula maka da su, gashi nan kowa ta kan shi yake yi, da haka ka tara wa 'ya'yanka dukiya kafin ka mutu. Mutum ya ta tarawa ta halal ta haram, wai shi gurinsa in ya mutu ya bar wa 'ya'yansa abin da za su dogara da kansu. Wannan shine gurinsa. Ba hana ka tarawa ka bar wa 'ya'yanka abin da za su gada ba, amma kai mai kai wa kanka tanadi, kai mai kai wa kanka, kai mai kai wa kanka na tanadi. In ka mutu ka bar musu, ba lallai ne masu tana da kai ba ko su yi maka addu'a. Wani ma fatan yake ka mutu dai ya gade abin da ka bari. Wani magana yake ka ki mutuwa, ka ki mutuwa, ka hana shi ya sheƙe aya, shi ba fatan yake ka mutu. Wannan ne in ka mutu zai maka addu'a? Yi ƙoƙari kawai yaran tarbiyya, kashe dukiyar sa su karatu, su haddace Qur'ani, su san ilimi na addini. Wannan shine in ka mutu za su yi maka amfani. Ko baka bar musu ko dala ba, in ka dora su akan musulunci da tarbiyya, Allah zai kula maka da su. Wallahu yatawalla salihin. Allah shi yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Umar ibn Abdul Aziz lokacin da ya zo rasuwa bai bar wa 'ya'yansa komai ba, kuma shine yayi gwamna, ko in ce shine yayi khalifanci na musulunci, khalifa ne na musulunci gaba ɗaya, amma zai mutu bai bar wa 'ya'yansa komai ba. Gidan da yake zaune na gwamnati ne, bai da na kanshi. Sai aka ba shi shawara, tun da rashin lafiyar naka dai an ga alama ba na tashi ba ne, ya kamata a yi wa 'ya'yanka wani tanadi kafin ka mutu. Ya ce a kira su. Aka kira su, su kusan 10 wani abu maza. Ya kalle su, da ya kalle su sai idan suka ciko da kwalla tausayi. Ya ce to kowanne daga cikin ku ɗayan biyu ne, ko mutumin kirki ko mutumin banza. In mutumin banza ne to ba zan mutu in bar mishi dukiya ba ya ci gaba da aikin banza. In kuma mutumin kirki ne, wallahu ya tawalla salihin, Allah shi yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Haka ya mutu ya bar su ba komai, ba wani abin da suka gada. Mai wanda yake bayar da labarin yake cewa na ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Umar ibn Abdulaziz ya bayar da doki 100 a fita jihadi fi sabilillah, cikin dukiyarsa da Allah ya bashi bayan mutuwar baban. Ya bayar da doki 100 a fita jihadi fi sabilillah. Doki 100 a wancan lokacin doki dukiya ce mai yawa, kamar yanzu ne a ce wata babbar mota mai tsada irin ta miliyan kaza. To kaga wannan shi ya nuna bayan mutuwarsa kuma Allah ya jibinci al'amarinsu. To ba wannan ba ne abin tsoro. Abin tsoro ka mutu ka bar su ba aqida, abin tsoro ka mutu ka bar su ba imani, abin tsoro ka mutu ka bar su ba taqwa, ba tsoron Allah, ba ka yi musu tarbiyya ba. Wannan shine abin tsoro, ba wai ka mutu ka bar su babu dukiya ba.
Mutum ya yi ƙoƙari wa kansa tanadi, wannan shine dubara, wannan shine wayo, shine hankali. Sannan muna fahimtar taubihi da zargi akan wanda yake yin ruwa da dukiya. Ta wace hanya? Taubihin shine dukiyar nan Allah ne ya baka, ba dubaran ka ba, ba wayanka ba, falala ce ta Allah. To Allah ya ce ka bayar a cikin da'arsa, ka ce kuma ba za ka bayar ba. Wannan akwai taubihi. Shi yasa Allah ya ce ma atahu Allahu min fadlihi. Wannan goranta maka ake yi. Dukiyar fa daga falalar Allah ne, ba wayanka ba, ba dubaranka ba. Kuma a ce ka bayar ka ki, wannan kaga akwai wauta. Sannan akwai nuna cewa duk abin da Allah ya ba wa mutum na ilimi ko dukiya ko ‘ya'ya, to wannan falala ce ta Allah. Shi asalin kansa sa'ayin Allah ne baka dama. Kar ka yi tsammanin matar da ka aura ka kusance ta shi yasa ka haihu. Kar ka yi tsammanin kasuwancin da kai ka je Kwatano, ka je Legas har kai kuɗi shi yasa ka zama mai kuɗi. Kar ka yi tsammanin kai ka wanda kai ta yi, kai ne can, kai ne can, kana neman ilimi shi yasa kai ilimi. Shi kanka baka wannan damar ka je ka yi aikin falala ce ta Allah. Inda Allah ya ga dama sai ya sa maka cutar da baka iya gusawa daga gurinka, balantana ka je ka nema. Allah ne baka damar ka je kai ka kawo din har ya sadar da kai da arzikin ko ya sadar da kai da ilimin. Shi kanka baka damar ka yi aikin falala ne. Yanzu misali kana aiki ana biyan ka, kaddara Allah ya aiko maka wata cuta ta shanyewar ɓarin jiki, za ka iya wannan aikin? Ba za ka iya ba. Amma Allah ya baka lafiya kuma ya baka ƙarfin gwiwar ka ci gaba da yi, wannan shi kansa falala ne. Sannan kuma da kai sai kai gamo da katar sai aka dace, sai Allah ya baka kuɗin ko ya baka ilimin ko ya baka abin da ka je nema ƴaƴan ko wani abu irin wannan. Shi ma kaga kuma wata falala ce ta biyu. Baka damar kai aikin falala ce, kuma in ka yi aikin ka samu shi ma wata falalar ce, domin za ka iya yin aikin kuma ka rasa. Mutum nawa ne suka yi auren ba su haihu ba? Mutum nawa ne suka yi kasuwancin ba su samu kuɗin ba? Mutum nawa ne suka je neman ilimin ba su samu ba, sai ma suka dawo da wani gurɓataccen ilimin da ya zo ɓata musu tunani? Kai Allah ya baka dama ka je sai ka samu, shi kansa wannan falala ce. To kada ka yi rowa da wannan abin da Allah ya baka. Kar mutum ya yi rowa. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Rowar sharri ne a gare su. Abin da yake nuna sharri gare su, bari in rufe da wannan hadisin, ban ma san lokaci yayi ba, ashe lokacin yayi. Abin da yake nuni zuwa ga cewa sharri ne, rowar sharri ne gare su, wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Jabir dan Abdullah. Manzon Allah yake cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulmatun yawm al-qiyamah. Ku ji tsoron zalunci domin zalunci duhai ne a ranar gobe kiyama. Yace wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Ku ji tsoron ruwa domin ruwa ya hallaka waɗanda suka wuce kafin ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ruwa sai da ya sanya su suke kashe junansu, suke halatta abubuwa na alfarman junansu saboda ruwa. Ta wace hanya? Shine idan ya zama masu kuɗi sun yi ruwa, ba sa fitar da zakka, ba sa taimako fi sabilillah, talakawan za su riƙa jin bakin cikin su. Talakawan talauci in ya ishe su za su riƙa haurawa katanga, suna yi musu sata, suna tare su, suna yi musu fashi, suna garkuwa da su, suna cewa sai an ba su miliyan kaza. Saboda mai raɗaɗin talaucin da wane ne ya sa su har tun ma suna ɗan neman halal ɗin har suka fara neman haram, haram ɗin ma da take samuwa aka fara ƙwace. To duka rowa ce take janyo irin waɗannan matsalolin. Akwai buƙatar ƙarin bayani akan wannan gabar, kuma na ga lokaci yayi. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. In mun zo darasi mai zuwa ma dan yi ƙarin bayani sannan mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.